Assalamu alaikum, sunana Barista Kabiru Adamu, kuma ni ne sakataren lauyoyi, ƙungiyar lauyoyi ta jihar Jigawa. Mun samu ƙorafi daga bakin mahaifin yarinya mai suna Walida Abdulhadi, shi mahaifin sunan shi Abdulhadi Ibrahim. Ya sami kira akan ‘yarsa ta ɓata shekara 2 da wata 2. An yi nema, an yi nema, a lokacin da ta ɓata tana yarinya yar SS1 a GSS famfo 10 a Hadeja. Kuma wannan ɓatan da ta yi, an neme ta, an neme ta, Allah bai sa an same ta ba. Tun ana nema har iyaye suka haƙura aka bar wa Allah, in Allah ya sa da ranta Allah ya bayyana ta, idan ta mutu Allah ya ji kanta. Wannan ciwo da fargaba ta jawo mahaifiyarta ta faɗi tun daga lokacin da ta ɓata har Allah ya sa mai afkuwa ta afku, mahaifiyar nan ta rasa ranta sakamakon zuciyarta ta buga, jininta ya hau. Yana zaune ranar 1 ga wata da daddare sai ya samu kira, inda aka kira shi aka tabbatar cewa su mutum ya ce sunansa Ifeanyi Festus, kuma shi ne yake riƙe da yarsa mai suna Walida Abdulhadi tsawon wannan shekara 2 da wata 2 da ta ɓata tana hannunsa. Kaman almara, kaman wasa, yace Walida tana da rai, yace tana da rai. Da yace tana da rai, yace to haɗa da ita. Ya haɗa shi da ita a waya, suka yi magana, ya tabbatar ita ce. Yace to me yasa ka riƙe mana yar? Mai ce a yanzu dai ni na shirya aurenta. Kamar yadda yake faɗa, ya mata ciki ta haihu, kuma yana shirye yanzu ya shirya zai aure ta. Don haka yana gayyatar mahaifin ya zo Abuja ya ga ɗaurin auren yarsa.
To shi gayyatar sama ake yi a matsayinsa na uba kenan.
Gayyatar a matsayinsa na uba, ana gayyatar sa ne ya zo ɗaurin auren yarsa. Ya ce a yanzu dai tsaya, tunda ka ce tana nan kuma kana Abuja, ina da ɗan uwa a Abuja, zan turo shi, a ina kuke zo ya ganta. Ya faɗa masa yana Karmajiji DSS Estate. Ya gaya ma shi mahaifi, ya kira kayan shi mai suna Badamasi Ibrahim, ya tashi ya je shi, aka buɗe ya shiga, ya tabbatar da yarinya ita ce. Ta gan shi, taho da gudu ta rungume kawunta. Daga nan ce to ku bani ita mu koma gida da ita, duk abin da za a yi a yi daga baya, kwa biyo ba sawu. Suka ce ina, ai iya abin da aka ba mu dama shine ka zo ka ganta, gata nan da ɗanta. Wato duk wannan tsawon shekara 2 da wata 2 yana ta kwanciya da ita, yarinya yar ƙasa da shekara 16, wanda a doka fyaɗe ne.
Barista, su hukumar
Ya ɗauke ta daga gaban iyayenta da laifi ne mai zaman kansa a doka, ana kiransa abduction. Ya yi sanadiyar mutuwar mahaifiyarta, a doka shi ma laifi ne, causing death. Ya tada wa iyayenta hankali, kuma da ƙarfin tuwo ya canza mata addini daga musulunci ya mayar ta Kirista. Muke ga wannan abin ya taɓa mutuncin hukumar DSS.
Barista, su hukumar DSS sun tabbatar da cewa jami'in su ne haka ta faru.
Sun tabbatar mana da cewa wannan jami'i kuma jami'in su ne, amma sun yi Allah wadai da halayyar da ya yi, sun yi alhini. Muka ga kuma wannan ba ita kaɗai ba, da muka garzaya kotu muka nemi kotu ta ba da umarni a kamo shi. Suka kotu ta ƙara amsa roƙonmu ta cewa akan cewa lalle lalle idan an a dawo da shi jihar Jigawa a bincike shi, a tunda a Jigawa aka aikata wannan laifi. Na uku kuma kotu ta ce lalle lalle idan an dawo da shi Jigawa an bincike shi, ita kuma yarinya a ɗauko ta a maida ta gurin iyayenta. Wannan su ne umarni da kotu ta bayar bayan mun gabatar da neman mu a gabanta. Alhamdulillah, hukumar DSS bayan mun gabatar da ƙorafinmu sun kira mu, mun je an zauna a ofishinsu da shugabansu na ƙasa gaba ɗaya. Sun tabbatar mana da cewa sun kama wannan mutum, kuma a shirye suke su bi umarnin kotu.